To a taƙaice, fatahu Makka wani yaƙi ne da ya faru a cikin 20 ga watan Ramadana a shekara ta 8 daga hijira, wanda ya zo 10 ga watan Yuni shekara ta 630 miladiya, wanda ta wannan hanya Allah ya ba wa musulmi nasara suka buɗe garin Makka da kuma tattaro ta ƙarƙashin daular musulunci ta Madina. Kuma dalilin wannan shine akwai yarjejeniya da aka yi da Ƙuraishawa na zamantakewa, zaman lafiya, suka karya wannan doka da aka yi. Sakamakon haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shirya bataliya ta sahabbai kusan 10,000, aka je domin karɓo wannan gari, kuma Allah ya ba da nasara aka buɗe wannan gari cikin kwanciyar hankali, wanda duka abin da aka yi shine mutum 12 ne suka rasu ta ɓangaren Ƙuraishawa, sannan mutum biyu ta ɓangaren musulmi. Ya abin da ya faru kenan. Kuma aka danka wannan guri, Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan samun nasara ya danka ta a hannun wani sahabi, shi kuma ya koma wato Madina. Wannan a taƙaice shine abin da ya faru a wajen fatawa Makka, wanda kuma mutum ya duba tafan tarihi zai samu cikakken bayani kamar Ar-Rahiq al-Maktum, kamar Asiratun Nabawiyya as-Sahiha ta Dr. Akram Diya al-Umari, kamar kuma littafin Asiratun Nabawiyya fi Dau'i Masadir hal Asaliya na Professor Mahdi Rizqullah, da sauran malamai da suka tattara bayani dangane ga abin da ya faru a lokacin fatahu Makka, wanda yana da tsawo, za a ji shi a cikin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam.